Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muka tattara a wannan mahalli mai albarka domin taya juna farin ciki da munna da samuwar wanda ba da ban shi ba da ban samu ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Masoya Annabi Foundation, muna marabtan mu da sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin gaba ta amsa tambayoyi, wato kamar yadda jawabai suka gabata kan muhimmanci na wannan taro, ban jin duk wani wanda zai amsa wannan gayya yana da buƙatar a jaddada masa ko a sanar da shi muhimmanci na irin waɗannan tarurruka. To amma Allah subhanahu wataala yana faɗa: fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka faɗakar saboda faɗakarwa tana amfanan mu'minai. Muna fatan mu zamo mu'minai wanda faɗakarwa take amfana su. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine rahma ta Allah wacce ba mu da kamarta. Allah kuma yana umartar mu da cewa mu godiya gare shi bisa falala da ni'ima da rahma wacce ya gare mu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Dan haka muna fatan wannan taro namu ya zamo samfur na nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a aikace ta samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kasancewar mabiyansa daga cikin musulmai. Da haka a wannan gaba nake wato mana albishir da cewa lokacin da zai zamo gama garin musulmai suna da idi biyu a shekara, to masoyi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da idi a kullum, yana da idi a duk awa, a duk minti, a duk sakan, in dai ya tuna masoyinsa sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wani bambaɗan sai yake faɗa, yake cewa: inna linnasi kulla amin idani lana fika kulla yawmin idu. Da haka hani'an lana ne mana wato ta hani'a gaba ɗaya, da fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara mana wannan soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin amsa tambaya, har wa yau wannan foundation mai albarka yana tuna min da wani foundation, ko na ce wata mu'assasa mai girman gaske, wanda da haka ta fara, in ma ba mu ce a yanzu mun yi kankankan da ita ba, wato Mu'assasatu Al-Mustafa li ri'ayati al-aitami wal masakin, wacce take ƙasar Baghdad, wanda tana daga manya-manyan NGO a duniya a yanzu wanda suke tallafawa al'umma, ba iya musulmai ba, bari ma dai 'yan adantaka gaba ɗaya. Muna fatan wato wannan foundation mai albarka ya zamo fiye da duka wata wato mu'assasa wacce aka samar da ita domin taimakawa al'umma, bayan kuma kasancewar mu 'yan uwa a cikin soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kasancewar mu 'yan uwa a cikin musulunci. Kuma ina amfani da wannan dama wajen addu'a ta alkhairi ga shugaba wanda ya samar da wannan foundation, Malam Ibrahim Sharukan. Duk da ana ce masa Sharukan, ni kuma ina ce mai Sharu Khan. Sharu Khan, Sharu ta sharifi, Khan kuma a yare na Turkanci da Indiyanci yana nufin Almalik, sarki. Da haka sarki a cikin sharifai. Muna fatan Allah kada ya gaji da gwiwarsa da duka masu taimaka masa cikin tabbatar wannan al'amari. Allah saka wa kowa da alkhairi. Kai tsaye cikin tambayoyi, na'am.
Mu masoya ne tun kan a haife mu, mu masoya ne har ma girman mu, mu masoya ne har ma can ƙarshen mu, mu masoya.